Fahimci yadda za ka isar da wannan saƙon ta hanyar hikima da kyawawan wa'azozi. Jama'a, muna ganewa? Amma irin waɗannan hanyoyi da waɗannan matasa a yau suka ɗauko na cin zarafin malaman da su ne suke faɗa da bida'a da shirka, suka gina addini, al'umma suka fahimci manhajin musulunci ingantacce, ha kawai domin abin da ya shafi siyasa ko wasu fatoyi da wasu dalilai ya sa suka yi dangane da wani yanayi na zamantakewa, kawai shikenan sai a ce waɗannan 'yan bid'a ne, ba su ma taɓa zama ahalus sunna ba. Wannan kalmomi sun fi kama da kalmomin hauka, ba su kama da kalmomin ilimi ba. Kalmomi ne na rashin ɗa'a da biyayya, kalmomi ne na rashin tarbiyya da tsiwa, ba su kama da kalmomi irin na malanta da ilimi da sanin ya kamata ba. Jama'a annabi, kuna gano wannan da kyau ku? Yau waɗannan malaman da waɗannan tsagera suke ƙoƙarin bid'antarwa, da za a ɗauke su a kai su ajin 'yan bid'a, 'yan bid'a watsewa za su, don za su ce wa ai ba su iyawa. Yau da za a ɗauko maka manya-manyan malamai da suke da wasu aƙidu da wasu fahimta wanda ya saba ma aƙidan musulunci kai tsaye, su me za su kira su da shi? Waɗannan abubuwan ba daidai ba ne. Yanzu alal misali, mu ɗauko al'amarin siyasa da malam ya kawo mana, wanda mu tunaninmu, mu fahimtanmu, malamanmu su daina ja baya dangane da abin da ya shafi siyasa, su shiga a zaɓe su. Waɗannan yaran da suka zo suna da ƙuruciya, ba su fahimci rayuwa ba, ba su fahimci addini ba, ba san kowa ba, kuma ba su da mutunci kwata-kwata. Kamata yi da su sai a ɗibe su a sa su takara. Wane zama gwamna, wane zama shugaban ƙasa a cikinsu, wancan kuma ya zama shugaban ƙaramar hukuma, a ba wani minista, a ba shi kaza, a ba shi kaza, ce to ga al'umman nan ka kula da su mu gani. Ai lokacin da Fir'auna da jama'an shi suka matsa ma Banu Isra'ila, kullum Banu Isra'ila kuka suke yi: "Musa, an cutar da mu kafin zuwanka, ka zo kuma muna sa ran mu samu sauƙi, kuma yanzu ga cutar da mu ake yi, to yaya?" Yace ku yi haƙuri, Allah maɗaukin sarki zai ba ku dama ku zama jagorori a bayan ƙasa, ya sa ido ya ga me za ku yi. Da sai a ba su a ce ku zo ku yi. Kun gano wannan? Cikin martanin da muke sa ran za mu ci gaba da maidawa a kan ɓannan da suka kawo da za ta iya wargaza tsarin ƙasan nan, domin a ankare da ɓannansu, al'umma su nisanci mugun dafin da suka zo da shi. Sannan su kuma muna fatan Allah shiryar mana da su, domin mutanenmu ne, muna son su. Kun gane? Sai mu ce da su, ku malamai ne matsalanku, ko ku a manhajin da kuke yi bai magana akan waɗanda ba malamai ba? Menene hukuncin yanzu idan shekara ta 2023 ta yi a zo a yi zaɓe, jam'iyyun da muke da su a ƙasan nan kowanne ya tsaye da ɗan takara a kowane ɓangarori? Ina hadisin annabi da yake cewa kada ku kuskura wanda yake kan gado ku zo ku yi gogoriyo wajen ansan mulkin shi? Wa Allah nunazi al'amra ahalahu, kar a sake a ja da gwamna ko shugaban ƙasa, a ja da shugaban ƙasa, shugaban ƙaramar hukuma ko kansila. Shi wannan hadisin kenan kana son ka ce idan jam'iyyar PDP ta tsaye da ɗan takara da zai muƙabalanci ɗan jam'iyyar APC da yake kan gado, ko kuma ɗan jam'iyyar APC da zai ja da ɗan jam'iyyar PDP da ke kan gado, shi wanda ya zama bakawarije kenan, ya yi khuruji. To da ya saba ma wannan hadisin ai. Dan me yana kan mulki zaka ja? Akwai hadisai da yawa da kuma kalubalanta da yawa. Malamai ne matsalanku? Malami ya shekara akalla 40 yana gina addini, sai aka tsinto wata kalma ƙwaya ɗaya ya faɗe ta a cikin harkan siyasa wacce ta saba, shi kenan ya zama abin talla, abin zagi, abin cin mutunci da ƙoƙarin fidda shi a cikin addinin musulunci da rusa duk abin da ya sakamakon kalman siyasa ƙwaya ɗaya. To in ko irin waɗannan kalmomin ne, Duk su Aisha suna da shi. Mun gano wannan da kyau ko? Sa'idu yana da shi. Su Abu Sa'idin al-Khudri duk suna da shi. Su Muawiya suna da su. Su Sayyidina Umar suna da su. An gano wannan da kyau ko? A za mu zo sai mu tambaye su waɗannan abubuwan da suka yi huruji ne. Kar ka ɗauko abin da ba za ka iya ɗauka ban aka tunkare ka. Kar ka ɗauko abin da za ka sha mamaki a kan shi. In ka je ka yi karatu sama-sama, ka yi bincike sama-sama, ka zo saboda tsiwa ko wasu sun sa ka, ko kuma tadili da cikin dalilai na taɓin hankali zai iya sa kai waɗannan abubuwan, ka yi hankali. In bakinka ya san abin da za ka faɗa, ba ka san abin da za a faɗi maka ba. Jama'a muna gano wannan da kyau ko? Misali, kamar yadda 'yan bidiya suke cewa Ibn Taymiyya nasu ne, yanzu sai mu ce kun yadda Ibn Taymiyya naku ne, to mun bar muku. A mun bar muku. Amma da Allah ina manyan shehunanku su ɗauko littattafan Ibn Taymiyya su sa a cikin zawiyoyinsu su riƙa karantarwa, za su karantu? To ashe Ibn Taymiyya ba nasu ba ne. Mu muke yi karantar da littattafan Ibn Taymiyya dan shi namu ne. Yanzu a ce Sheikh Albani da Sheikh Jafar Mahmud Adam a ce mun bar ma 'yan bida'a su, kawai abin da muke so shine ku riga ɗauko kasusuwan karatunsu kuna sawa a lasifikokin masallatanku, za su iya? A mun bar masu fa. Wanda su kansu 'yan bid'an da ita kanta bid'an ta san waɗannan ba 'ya'yanta ba ne. Shi ɗan bana bakwai har kullum bai san me yake faɗi ba, ko bai san me yake yi ba. Misalin su ko? Misalin zaki da zakanyan nan da suka zo bakin daji suna shaƙatawa, sai wasu ƙananan yara cikin 'ya'yan mutanen ƙauye da ke kusa da wannan dajin suka zo suka haye bayan shi zaki, suna sukutun doki a kan shi, suna wasa da gashin gaban shi. Sai wannan zakayya matan zaki ta ce, ranka ya daɗe, yaran nan ka tsawata musu domin renin nan ya wuce wuri. Kaga har bayan ka suka hawa suna jan maka gemu. Sai shi zaki ya ce rabu da su, ba za zanna ba ne. Suna ta sukutun can, sai iyayen yaran nan suka farga da cewa a yaran su fa ba sa nan, kuma sun san haɗarin da ke bakin dajin nan, ko sun je bayan gari ne. Nan da nan sai dattawa suka taso a guje da matasa. Ana zuwa sai aka hango yara ga su can sun yi ɗare-ɗare a bayan zaki. Daga nan suka tsaya, wasu koma gida. Sai zaki ya tuntsire da dariya ya ce matan shi, kin ga waɗanda suka san ni, kin ga ba su ƙaraso nan ba, amma waɗancan da ba su san da ba, kin ga hannun suka zo suka sa kansu a hallaka. Yaran suka taso a guje suka je wajen iyayensu. To su waɗannan yaran da suka zo da waɗannan ɗabi'a na rashin mutunci, suke cin mutuncin malaman da suka ƙare rayuwarsu wajen bin Allah, ba su san malaman ba, ba san aikin da suka yi ba, har suke danganta su zuwa ga bida'a. Idan kanta bida tsoronsu take ji. An gano wannan da kyau ko? Ita ta san ba ahalinta ba ne. To shi yasa mu dangane da abin da ya shafi siyasa da sauran al'amura baki ɗaya, to mu muna da magana a kai. An bayyance wannan da kyau ko? Mu muna da magana a kai. Mala ya ce fa yashra'una fi dinillahi ma lam ya'zan bihillah. Irin waɗannan 'yan bida'a sai ga suna ƙirƙiro abubuwa cikin addinin Allah wanda Allah madaukakin sarki bai yarda da shi ba, bai yarda da shi ba. Mala ya ce am lahum shuraka, ya kawo wannan ayin na Alkur'ani cewa koko suna da wasu abokanan tarayya ne da suka ƙaƙaba ma Allah, shara'u lahum min ad-dini, Waɗanda suke tsara masu wani sabon addinin da malam ya azan bihillah, wanda Allah maɗaukin sarki bai ba da izinin yin shi ba. Kun gane wannan? Suna da waɗannan ne? Fayati ahlul ahawa, dare ɗaya sai ga ɗan son zuciya ya tsunguro, wa yad'una al-aqaid, kawai sai ya zo sai ya saka muku ƙwan wasu aƙidu, wa yad'una al-ibadat, ya zo ya ƙirƙiro muku wasu ibadodi, wal a'mal, da wasu ayyuka, wa yajiduna lahum atba'an, kuma dare ɗaya kawai sai ga mutane sun bi shi. Dare ɗaya fa ya zo from nowhere, ba wanda ya san shi. Ɗabi'an waɗannan yaran da suka zo kenan suna wannan rashin kunya, ba wanda ya san su a cikin addini da gina addini da mutunci da tarbiyya. Kawai dare ɗaya suka zo from nowhere, suka zo suka ƙirƙiri maganganu, kuma saboda rashin kula irin na mutanenmu, waya kuma ana samun wasu da suke sauraron su. Shine abin da Malam Rabi yake faɗi fa, ɗan son zuciya kawai sai ya zo muku dare ɗaya ya ƙirƙiran muku wani al'amari wanda ba ku san shi ba a cikin addinin Allah, ya ƙirƙiro ibada, ya ƙirƙiro aƙida, ya ƙirƙiro shiririta, kawai ya gingimo muku shi. Mala ya ce fa yusaddaqu alaihim qawlallah, kai tsaye sai maganan Allah ya tabbata a kansu da Allah ya ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Shin sun riki waɗannan a matsayin kishiyoyin Allah ne da ke shar'anta dokoki saɓanin na Allah? Na'am, sun ɗauko wannan ne suka kawo? Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shi yasa duk lokacin da wani ya abu na kuskure, kafin kai magana ko ka tsaya ka natsu, ka kalli waqi'ul amr, ka kalli situation ɗin da ya sa yi wannan abin da dalilan, sai ka nemi mai hanzari. Ina kuke da tattaunawan Annabi Adam da Annabi Musa? Annabi Musa ai zargi yake Annabi Adam ne ya ja matsalan da aka dawo duniyan nan aka yi ta wahala. Kun gano wannan da kyau ku? Ƙarshe na tattaunawan, wane ne aka ba nasara? Annabi Adam ne. Me za ka faɗi kan Annabi Musa? Jama'ar annabi, kuna gano wannan da kyau ku? Kuma waɗannan da suke waɗannan shiriri fa duk wani kame-kame ne. Ƙila ba mamaki wasunsu sun je ƙasan waje sun ga yadda gwamnatoci suke nan nan da haba-haba da malamai da tura musu duniya. Sai suka jahilci tsarin da ake bi a ƙasashen can, shi ya hukunta haka ya faru. Idan malami ya taso, gwamnatin rawan jiki take a bisa tsarin da suka gini za su gudana a kan shi, ta gina mai masallaci, ta gina mai makaranta, ta gina mai gida, ta ba shi mota, a ba shi albashi, a yi mai 19 na arziki, kuma a riƙa mutunta shi da sauraron nasiha duk lokacin da yake son ya yi. Haka tsarinsu ya gudanu. Shi kuma tsarinmu mu kuma na yau, shi kuma ya ce ba ma ruwan tsarin da addini, shi bai ɗauki wani addini da zai bi ba. Saboda haka in kai kirista ne ba zai gina maka coci ba, in kai musulmi ne ba zai ma masallaci da makarantar islamiyya ba, ba za a yi ma kaza ba, za a yi ma kaza ba, za a yi ma kaza ba. An gaya maka kuma ka ji ka sani. Yasa in kuna wancan tunanin ne ko to ko daina, sai dai ko ku je ku ɗauko wancan tsarin na waɗancan ƙasashen ku zo ku kori wannan tsarin, tunda abun duniya kuke so. In ko ba haka ba, ku zo mu zauna, kowa ya nemi sana'a, kowa ya gina ma kanshi. Ku ba kalli ƙoƙarin malaman nan da suka tsaya suke gwagwarmaya, suka nemo hanyar da aka gina masallatai da makarantu, aka tsara yadda rayuwa ta gudana ba ma hannun hukuma ba. Abin da za ka nema wajen hukuma shine ta baka takardun izini na gini da sauransu. Kuma aka iya zama shekara da shekaru aka zauna lafiya, babu wani matsala tsakani. Za mu zo za mu kawo muku Daidai a cikin tsarin mulkin, duk abin da aka yi tsarin mulkin ne ba da izinin a yi. Kenan sai mu ji wane ne khawarij kuma wane ne ya yi huruji. In baka san abu ba ko kar ka suke ka shiga, kar ka suke kai magana kan shi, kai bincike. Kuma in gyara suke nufi, in suna neman su ji bayanai, da sai su tafi su nemo ɗaliban Malam Jafar da makusantan shi na kusa, su yi masu tambayoyi kan waɗannan abubuwa, me kuka kalla ga waɗannan ababe. Sai ya zo sai su same mu mu ɗaliban Malam Albani da makusantan shi na kusa, sai su mana waɗannan tambayoyin. Kun gani? Sai mu ba su an samu ce kun ji ga dalili, ga dalili, ga dalili. Waɗannan kasusuwan a yaushe aka yi su? Kuma kamar yadda na faɗi a cikin bayanan da ne muku a baya, kenan za su ɗauko kasa ɗin awa ɗaya sai a cire maganan da bata kai minti 1 ba. Kenan yanzu su da shaidansu minti 59 duka me? Duka daidai ne. Minti 1 ne kuskure. Ko wannan kuskure ya ɓata wancan duka? Eh? Wannan kalman shirka ce ko kalmar ridda ce? Jama'ar annabi, kuna gano wannan da kyau ko? Kuma da suna da hikima, makale ma malaman nan za su yi, malaman nan su kai su inda ya kamata su je. Amma wannan sukan da suke nemowa su yi a bisa ƙidan 'yan bid'a da suka zo da ita na Khalif Tu'rab, ba inda za ta kai ku. Malaman da a yau in dai yaro ya kai ya iya shanye kokon ₦10, ya san su, ya san addininsu, ya san abin da suka yi. Wannan abubuwan da mutane suke tunanin wa ƙyale su a fahimce su, wannan ba zai yiwu fa. Su daina wannan tsiwon kawai, shikenan sai a zauna lafiya. Kuma su fito su bayyana bara'ansu da tubansu da sun ansa kuskuren abin da suka yi. In ba haka ba sai mu ta karawa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Muna da isasshen lokaci, muna da isasshen lokaci. Je su bi namu kasusuwan. Ba malamin da za ka ɗauko a Najeriya ka aje shi wanda ba za ka same shi wani lokaci ya fitan kafa ba. Duk ina kasusuwan da Malam Albani ya karantar da aqidatul tahawiyya, aqidatul wasitiyya, wanda ni shekara kusan nawa 15, 25 baya a bakin Malam Albani na fara jin kalman wala naral khuruja ala a'immatina wa in jaru. Ba ma ganin daidai ne, kuma aqidan mu bata yadda a yi ma shugabanni tawaye ba, a yi masu zanga-zanga, ko da ko sun yi zalunci, ko da sun yi mugunta, ko da sun yi cuta. Ya ce ba ma masu muguwar addu'a, fatan alheri muke masu. Wanda ya karantar da wanda ya ce shi ne aƙidan shi, an jima sai kaga ya faɗi wani abu, to sai ke tunanin ka ce to me ya faru? Kuma mutumin nan baka taba ganin shi ko wani nashi ya shiga zanga-zanga ko tawaye ko fito na fito da hukuma ba tsawon rayuwarsu gaba ɗaya, wanda suke da tarin mabiya a ƙasan nan da kuma wasu yankuna na ƙasashen Afirka. Kuma sannan waɗannan ba san suwa ake ce ma khawarij ba, da takhatitat na khawarij. Kana tsammanin ba khawarij sai ya jira wai wani malami ya zo ya karatu ya ce a bi shi? Yankin da ake tana akwai man fetur da abubuwa da su kansu masana suna muku kallon ku sakarkaru ne, kuna faɗin abubuwan da ba shi kenan ba. Jama'a, kuna gano wannan da kyau ku? Wajibi ne a tsaya a an karar da mutane, kare haƙƙin na raye da kuma haƙƙin waɗanda suka rasu, waɗanda suke ahalal haƙƙi ne, wannan wajibi ne. Amma inda ya tabbata malamanmu sun yi kuskure, ba ma'asumai ba ne, za mu yadda kuskure ne, kuma mun yadda a faɗi kuma a gyara, amma ba da cin mutunci da rashin kunya ba. An gano wannan? Za mu zo mu gaya muku in malami ya kuskure, Samun shi ake yi. In ya yada kuskuren, za a bi kuskuren a warware, amma da hikima. Waɗanda su kuma duk abin da malamansu suka faɗi na kuskure suna nan suna bi, da su kuma waɗannan masharmanta ne, ba sa su a lissafi. An gano wannan da kyau? Wanda kawai muke ma makauniyan biyayya shi ne manzan Allah kaɗai. Mun gane? Har sahabbai suna kuskure su faɗi magana da ba za mu bi ba. Balantana wani malami da yake karantar da mu ga yadda za mu bi annabin. Ya kawo da ku san wannan. Amma kuma ba zai yiwu muna kallo ku ci mutuncin masu mutunci wanda suka tsayu wajen gina addinin Allah ba. Wannan kuma ba zai yiwu ba ne. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Amma kuskure inda ya tabbata kuskure ne, to yana nawa kuskuren shi. Dan ba yanda za a yi ka je ka samu liman dan yi ashar, kasancewan shi liman ne, ka ce sadaqallahu azim. Shi a fa liman ne ba, kai baka ji ba, liman ne fa, mahaddacin Qur'ani. Eh, liman ne mahaddacin Alqur'ani, amma yanzu wannan ashariya ce, a'udhu billahi za a ci. Idan yau sarkin maguzawa ya karanta qul huwallahu, baka cewa a sha dan shi ba maguje ne. A qul huwallahu ta nan qul huwallahu, amma kuma shi sarautar shi na maguzanci tana nan babu canji. Jama'a, kuna gano wannan da kyau ku? Yasa kowane abu ku kiyaye. Za ka iya samun ɗan bida'a ya faɗi kalmar sunna, shi ke ya zama Ahlus sunna. Za ka iya samun Ahlus sunna ya faɗi kalmar bida'a, shi ke ya zama ɗan bida'a. Jama'a, mun gano wannan? Ita kanta wannan aƙidan khawarijawa ne. Su kansu waɗannan yaran khawarij ne, saboda su ne ke da aƙidan cewa laifi kana yin shi to ka fita cikin addini. Jininka ya halatta, mutuncinka ya halatta, iyalanka sun halatta, dukiyanka ya halatta. Abin da za su zo nan gaba su riƙa faɗi kenan. Yawa mun gano wannan da kyau ko? Za mu zo za mu tattauna sal Imam Ibn Khuzaima ba abin da ake zargin su da su. Sal Imam Abu Hanifa ba su da abin da ake zargin su da shi. Shi kanshi Ibn Taymiyya da Ibn al-Qayyim ba abin da ake zargin su da shi. Wannan ya fidda su daga sunna. Ya kamata mutane su kiyaye kuma su san